Ga duniya gaba ɗaya dangane da ta'addancin da aka yi mana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. 'Yan uwanmu musulmi sun taso daga Port Harcourt a jihar Edo, mutum wajen 16, wasu maƙiya, wasu 'yan tada zaune tsaye, wasu fitinannu, wasu bala'a'un mutane, wasu marasa tsoron Allah, wasu masu neman tada hargitsi a ƙasar nan, suka kama suka yi ta dukansu sai da suka daina motsi. Bayan sun daina motsi, sun tabbatar sun mutu da wanda ba su ƙarisa ba, suka rinka yin dalarsu, suna ɗauko taya suna bunka musu wuta da fetur, sai da suka ƙone su tas. Kuma suka ɗauki hoto suka sa a layi, suka sa a midiya, gashi a wayarka, gashi a wayata. A ƙasar da take wai akwai shugabanci, a ƙasar da take wai akwai soja, wai akwai ɗan sanda. An daɗe ana mana wannan cin kashin a arewa, ana cutar da mu. Na rantse da Allah, in mutum ɗaya aka kashe ɗan kudu a arewa, sai ka ji jaridun ƙasar nan sun cika, 'yan human right, 'yan wane ne. Wata kafira guda ɗaya ta zagi Annabi a Sokoto, ana ce da ita Dibora, yara suka kashe ta. Sai da Amerika ta yi magana, Ingila ta yi magana, shugaban ƙasa ya magana, malamai ma wasu 'yan airakiya suka yi ta magana, Allah wadare da wannan abin da aka yi. Yau gashi an kashe mana mutane mutum 16, kisan wulaƙanci da zubar da jini, kuma aka sa aka ƙone su. Suna da 'ya'ya, suna da iyali. Kun san me laifinsu? Kawai sun taho Kano sallah, sun taho Kano sallah. Ga dukkan alamu da ya nuna ba 'yan ta'adda ba ne. Muna shaidawa gwamnati ba mu yadda da wannan ba. Kuma wallahi shugabanni, wallahi zaman lafiyar mulkin ku adalci. Waɗannan mutanen da suke mana ta'addanci ba su fi mu rai ba, ba su fi mu lafiya ba, ba su fi mu ƙarfi ba. In 'yan iska suke ji, muna da 'yan iskan iskan da za su iya cinye su gaba ɗaya. Muna da ayoyi ne da hadisi da suke kwantar da hankalinmu. Muna da malamai da suke mana wazi. Ba wani shege la'ananne mutumin banza ɗan kudu ko ɗan arewa da zai zo yana ci mana kashi, yana kace mana mutane, muna kyalewa. Gwamnati ki gyara, in ba nema kuke ƙasar ta har kitse ba. Su da suka kashe mana mutane, muna fa da 'yan uwansu a cikin gari, muna da 'yan uwansu a garurukanmu, muna da muna da muna da muna da. In mun ga dama za mu ɗau mataki mu yi maganin su. Sai mutum an ce ya kashe mutum ɗaya ma bai isa ya kashe shi ba. Amma me yasa zaman lafiya muka zaɓa? Me zai kawo zaman lafiya? Adalci. Muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, aiki ya same ka kuma ya shiga tarihi a mulkinka, sai ka da mataki, sai ka bi mana hakkinmu. Ba mu aminta ba, ba mu yadda ba. In ba haka ba, zaɓe yana zuwa. Wallahi in ana kashe mu ba kwa bi mana kadu, wallahi sai mun rama. Idan ba mu rama a zahiri ba, za mu rama a ƙuri'a. Za mu saka mutum kuka da zai tafi ƙasar waje ya kasa bacci. Bi iznillah. Ina lauyoyinmu, ina sanatocinmu, ina sarakuna, ina 'yan siyasa, ina masu samari matasa, ina 'yan 'yancin ɗan adam. Waɗannan mutane 16 me suka muku? Magana cewa gwamnati za a yi bincike, za a ɗau mataki a gaggauta da hotunansu muna gani. In ba za ku iya ba, ku ba mu dama mu tafi can mu je mutane su. Ba za mu bari ba, amma muna jira. Muna da doka, muna da oda. Wallahi ba mai bin doka da oda irin ɗan arewa musulmi. Haka ake mana wannan iskanci. Mutanen mu su ɗabi shanu a je kudu a ƙone tirelolin shanu, a ƙone masu shanu.
A yi musu ƙwace. Haka kwanan nan ake ta nuna hotuna, an bi wasu Fulani ana ta harbe shanunsu, ana ta kashewa. Wai duk dai ana so a ziga mu, a tunzura mu. Babu wani wanda zai zo ya mana cin kashi a ƙasar nan, ƙasar mu ce. Ko yan Kwatano ne mu, tourist ne mu, baƙi ne mu, ba mu da asali a ƙasar, ba mu da haƙƙi? Muna jira a bi mana haƙƙi, kuma a gaggauta a ɗauki mataki na tilas. Yadda suka kashe mutanen nan, a kashe su, a nuna a ce ga abin da waɗannan suka yi. In ba haka ba, kun buɗe ƙofa duk wanda ya ga dama ya ɗauki doka a hannunsa a Najeriya, tunda ya ga ba a ɗaukar mataki. Wannan kisa yana cikin mafi munin abin da a Najeriya aka taɓa yi. Iyayen suna ta kuka, wani ya ɗebo kayan sallan 'ya'yansa a jaka an ƙone shi. Yaro ya ga ubansa yana kwance a ƙarƙashin taya yana cin wuta. Yaro ya ga ubansa yana gudu ana dukansa yana wayyo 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 a ƙasarsa. Duk gwamnan da ya san akwai ɗan jiharsa, lallai sai ya bi jinin wannan. Duk sanatan da ya san akwai ɗan jiharsa, sai ya bi jini. Kuma gwamnati kafin a bata lokaci ta fara sakin kuɗin diya tukunna ga baki ɗayansu, gwamnati ta biya musu diya. In ba haka ba, a tsaye da aiki a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Jinin mutum ɗaya a ƙasashen Turai, in an kashe mutum ɗaya hutu ake bayarwa, gaba ɗaya komai ya tsaya a ƙasar. Amma wani abu sai Najeriya. Wannan abun da rashin adalci ya sa Allah ya jarabe mu da ƙananan yara suka shiga daji, suka fi ƙarfinmu, suka fi ƙarfin sojojinmu, suka fi ƙarfin 'yan sandanmu. Yaro ƙarami ɗan 17, 18 yana riƙe da bindiga, ya zagi uban kowa, ya yi bidiyo, ya faɗi duk abin da zai faɗa, ya ɗau hoton kansa, ya ce mu haɗu a wuri kaza, ko ba isa ba. Ga su a daji ana ganin su. Haka na cikin abin da zai ciyar da gwamnati gaba shine ta yi adalci. Muna kyautata zaton gwamnati za ta yi mana adalci, amma in ba ta yi adalci ba, to lallai ta gayyato wa kanta tsiya da fitina. Fatanmu.